Alhamdulillah, mun ji yadda malaman fiqh suka kasa dukiya ɓangaren mallaka zuwa kaso uku. Abinda baya halatta a mallake shi shine duk abin da ya zamo amfani ne na al'umma ga baki ɗaya, kamar hanyoyi, tituna da gadoji da sauran abin da yake al'umma tana buƙatar sa ga baki ɗaya. Abin da kuma baya halatta a mallaka sai da wani uzuri na shari'a shine duk abin da yake na baitul mali ne, kamar filayen baitul mali, filayen gwamnati. Amma idan akwai wata maslaha ta gwamnati a ciki na asiyar, to wannan wani dalili ne da ya sa shari'a ta halatta a mallake shi. Amma kuma duk wanda ba wannan ba shine kaso na ukun, ya halatta a mallaka, ya kuma halatta a mallaka. Amma muna so mu ji ta yaya ake mallakar abu a shari'ar musulunci. Malaman suka ce wa asbabu tamalluk salasa, dalilan mallaka a shari'ar musulunci guda uku ne. Abu na farko, wadu'ul yadi ala shay'il mubahi, ɗora hannu akan abin da yake na halal ne, allazi la malika lahu, wanda ba shi da wanda yake da shi, shuruɗin makhsusa, da wasu sharɗai keɓantattu a shari'ar musulunci. Riga zuwa, ka zo ka samu jeji ba mai shi, ka share kake nomawa, ya zama naka. Ka zo ka samu daji, ka sari itace babu mai shi, ya zama naka. Hanyar mallaka, ɗora hannu akan abin da babu wanda yake da shi. Ciki akwai ihya'il mawad, raya ƙasar da ba a amfani da ita. Wato ka samu ƙasa, daji ba na kowa ba ne, babu wanda yake nomawa, ka zo ka share, ka share, ka shaci, ka ci gaba da nomawa, wannan gona ta zama taka. Saboda faɗar manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi, hadisin Abu Dawud, man ahya ardan maitan fahiya lahu, wanda ya raya wata ƙasa matacciya, wannan ƙasar ta zama tasa. Hakanan samun jeji ko kuma itace ko ciyawa a cikin jeji wanda ba mai ita, ka riga zuwa, wannan ciyawar ta zama taka. Shi ma akwai hadisi da ke cikin Abu Dawud, manzon Allah salawatullahi wasalam alaihi yana cewa annasu shuraka'un fi thalath, wato mutane dukansu sun yi tarayya a cikin abubuwa guda uku: alma'u, ruwa, walkala, da kuma jeji, ciyawa da itace na jeji, wannar, da kuma wuta. Da haka hanyar mallaka ta farko a shari'ar musulunci shine ɗora hannu akan wani abu wanda babu mai shi, ka riga zuwa ka mallake shi, na jeji ko ƙasa, karaya shi, wannan ya zama naka. Hanya ta biyu ta mallaka a shari'ar musulunci, alqudun naqila lil mulkiya, wato hulɗoɗi da suke ɗaukewa mallaka daga wani zuwa wani, kalbai'i, kamar ciniki, ka siya, ka zo ka sami fili ka siya, ya zama naka. Walhiba, ko kuma kyauta, wani ya baka gida ko fili kyauta ko mota ko waya, wa nahwihi, da abin da sauran hanyoyin mallaka wanda muka sani na kyauta ko sadaka da sauran abubuwan da shari'ar musulunci ta halatta mallakar wani abu ya fita daga hannun wani zuwa wani. Hanya ta uku shine almirath, gado, wato mutum ya gaji wani abu daga dukiya da gurin mahaifinsa ko kakansa, sai ruwan hanyoyi dai da ake iya gada na dukiya. Daga waɗannan su ne hanyoyin da shari'ar musulunci ta shimfiɗa mana, ta shar'anta mana gurin mallakar dukiya. Na haka wannan su ne kase-kasen dukiya ta kallo ta ɓangare daban-daban. Malamai suka ce al-huquq fil mali thalasa. Ya kamata ɗan kasuwa musulmi ya san menene haƙƙin da ke cikin dukiya. Bayan mun ji ma'anar dukiya kuma mun ji kashe-kashenta, ya kamata ɗan kasuwa musulmi ya san menene haƙƙin da ke cikin dukiyar da ke hannunsa. Wal huququ fil mali thalatha, haƙƙi a dukiya guda uku ne. Haqqul fardi, haƙƙin mutum ɗaya, wato haƙƙin mai dukiyar. Fala yahillu malu mri'in muslimin, dukiyar mutum musulmi ba ta halatta illa bi tibi nafsin minhu, sai da yadda sa. Wal i'tida'i alaihi, yi masa ta'addanci a cikin dukiyarsa, bisariqa, ta hanyar sata, yujibul qat'u, yana wajabta yanke hannu. Wa bi ghairiha, da waninta kuma, yujibu ta'zir, yana wajabta jan kunne ko kuma hukuncin da alkali zai wanda yayi. Malaman suka ce wa fi jawazil uqubati bil mali khilafun mashhur. Magana kuma halaccin yin uquba da dukiya akwai saɓani shahararre a gurin malamai. Amma wal qawlu bi jawaziha qawlun mutawajjihun, wato bayani akan halaccinta wannan bayani ne wanda yake da fuska. Wato malamai sun samu saɓani akan halaccin yin uquba da dukiya ko kuma haramcinsa. Shin ya halatta gwamnati ta ko alƙali ya ƙwace wa mutum dukiyarsa ko bai halatta ba? Wasu daga cikin malaman fiqh suka ce baya halatta a yi wa mutum uquba ta dukiya, sai dai a karɓa a ɗan tsorata shi zuwa ɗan wani lokaci a dawo masa da shi. Wasu malaman, wanda kuma shine zance mafi ƙarfi, cewa ya halatta a yi wa mutum uquba da dukiya. Me dalilin ko? Suka ce Masjidid Dirara, manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya saka an rushe shi. Walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Wato wannan masallaci na dirar, sai manzon Allah salawatullahi wa salamu, duk da dukiya ce, sai manzon Allah ya sa aka rushe dan a yi musu uquba. Bayan nan suka ce hadisi ya tabbata cewa manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya halatta cewa wanda ya hana zakka, bayan an karɓi zakkar a hannunsa kuma a ƙwace rabin dukiyarsa. Suka ce shi ma wannan hukuba ne da dukiya. Bayan nan kuma hadisin da manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yake cewa idza wajadtum ar-rajulu qad ghalla, idan kuka samu mutumin da ya saci dukiya ta al'umma, manzon Allah ya ce fa ahriqu mata'ahu wadribuhu, ku kona kayansa sannan kuma ku yi masa dukan tsiya. Duk waɗannan hujjoji ne da malaman fiqh suka kawo wanda suke ganin cewa lallai ya halatta a yi wa mutum hukuba da dukiya. Ashe haƙƙi na farko na dukiya shine haƙƙin mai ita. Baya halatta a ci wannan dukiyar tasa sai da shari'a, sai da a wani abu da shari'ar musulunci ta halatta. Baya halatta a taɓa dukiyarsa ko a sata ko a yi masa zamba cikin aminci ko a cuce shi ko a ce da sauran hukunce-hukunce, sai in shari'ar musulunci ta hukunta cewa a yi masa hakan. Haƙƙi na biyu, haƙƙullahi fil mali, haƙƙin Allah a cikin dukiya. Bayan haƙƙin shi mai dukiya, haƙƙin da yake biyowa baya shine haƙƙin Allah. Falmalu fil asli maluhu, asali dukiyar nan ta Allah ce. Wannasu jami'an mustakhlifuna fihi, dukkan mutane kuma wakilan Allah ne akan wannan dukiya. Qala ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa atuhum min malillahi alladhi atakum, wato ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku. Kuma yake cewa aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku yi imani da Allah da manzansa sannan ku ciyar daga dukiyar da Allah ya ba ku wakilcinta. Wallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir, Wanda suka imani daga cikinku suka ciyar suna da lada mai yawa. Don haka haƙƙi na biyu da ke cikin dukiya shine haƙƙin Allah. Me haƙƙin Allah a cikin dukiya? Shine a tasarrufu fi hadha al-mali ala wifaqi shari'a, wato yin tasarrufi a cikin wannan dukiyar daidai da yadda shari'ar musulunci ta shar'anta. Wa ikhraju zakati, da kuma fitar da zakka. Fal fuqara shuraka'un fi hadha al-mal, dan haka fakirai suna tarayya da kai a gurin wannan dukiya. Mimma yastahiquna min zakati, suna da haƙƙi a cikin dukiyarka na daga abin da suka cancanta na daga zakka. Haƙƙi na uku a cikin dukiya shine haƙƙul jama'a, haƙƙin al'umma gabaki ɗaya. Wa muqtada hadha al-haqq, shi wani haƙƙi ya yake? Fuskarsa shine taqdimul maslahatul amma, mutum ya gabatar da maslaha ta al'umma gabaki ɗaya, alal maslahatil khassa, akan maslaharsa shi shi kadai, inda ta'arud, a lokacin da suka ci karo da juna. Sharidatu ta'wid al-adil alladhi tasawwuru bil huquq li ashabiha, amma da sharadin compensation ko kuma me da haƙƙi kyakkyawa na adalci wanda shari'ar musulunci ta wadda wanda shari'ar musulunci ta shimfiɗa don kare haƙƙoƙin mutane. Wato haƙƙi na ƙarshe shine haƙƙin al'umma. Ya kamata ka gane cewa ku kana da dukiya, idan wata maslaha ta al'umma ta biyo ta kan wannan dukiya taka, to ya kamata ka gabatar da maslaha al'umma akan taka. Amma malaman suka ce sharaɗi a samu me da haƙƙi na adalci. Misali, idan fili ne ko gida kake da shi, sai hanya ya zamo ta biyo dole sai ta wuce ta nan, to a nan gurin sai ka yi haƙuri da haƙƙinka, ka duba maslahar al'umma, hukuma ta mayar maka da haƙƙinka daidai ba tare da zalunci ba, kai kuma ka fifita maslaha ta al'umma akan maslahaka. Wannan su ne haƙƙoƙin da suke ta'allaka da dukiyar ɗan kasuwa musulmi: haƙƙin masu dukiya, haƙƙin Allah da kuma haƙƙi na al'umma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu dukiya, ya kuma ba mu ikon tsare haƙƙoƙinsa a ciki, ya kuma nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon kiyaye ta. Shirin kasuwanci a musulmi zai yi kasuwanci a musulunci zai yi ban kwana da ku a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, masu kallo da saurare, za ku ji mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da bayani akan al'amalu, aikin da za a yi da dukiya. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya sa mu dace.
Wanci ‘yan uwana, kasuwa a kai miki dole. Musulunci ya karantar da mu tsarin kasuwanci, ba rantsuwa ba, tauye mudu, mai godiya gun alwajudu in mun kiyaye.